A ce mutum ya gama wannan rayuwar, ya gama wannan rayuwar, ba addini, ba addini. Allah ce to wannan shine yayi asara, asara na gaskiya. Domin duk abin da ya samu a duniyan ba zai biya shi lokacinsa da damarsa da ya bata akan wannan abin ba. Jama'a, muna fahimta? Ba zai biya shi ba. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa Allah ya ce, hadisul qudus kenan ko? Yabna Adam, ya kai dan Adam, Allah ya ce, tafarrak li ibadati amla'u sadaraka ginan wa asudda faqarak, wa illa taf'al mala'atu sadaraka shugulan wa lam asudda faqarak. Allah ya ce ya kai dan Adam, tafarrak li ibadati, ka sake jiki ka bauta mini. Tafarrak li ibadati, ka tsaya ka bauta mini da gaskiya. Mala'atu sadaraka ginan, Allah ce zan cika kirjinka da wadatar zuci. Wa asudda faqarak, sai in toshe ƙofofin bukatunka. Wa illa taf'al, Allah ce in ka ƙi kai haka, ka ƙi ka tsaya ka bauta mini, mala'atu sadaraka shugulan, ya ce zan cika rayuwarka da issues ta ko ta ina. Walam asudda faqarak, ya ce kuma duk buƙata za ta taso maka, ba zan toshe ma ƙofar ba. Abinda Allah yake magana shine ka tsaya ka bauta mishi. Idan 20,000 ne, ya ce zai tsara maka rayuwar da za ta rufa ma asiri. In ka ƙi, ce in miliyan ce, zai buɗe ƙofofin da za su yi ta watsewa. Mala'atu sadaraka ginan, zan cika zuciyarka da wadatar zuci. Wa asudda faqarak, sai kuma in toshe bukatunka. Wa illa taf'al, in kuma ka ƙi kai haka, mala'atu sadaraka shugulan, zan sa shagulgulla su cika zuciyarka. Ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza, ga abu kaza. Walam asudda faqarak, kuma baran toshe kofofin bukatunka ba. Ko mutum ba cikin sabon Allah yake tsundun ba, in yayi watsi da addini, zaka ga yadda Allah zai baza mishi matsaloli. Amma dai ya je ya huta, ƙarya ne ya huta. Ba shi da hutu. Sallah ba zai yi akan lokaci ba, amma kuma ƙarya ne ya huta. Tun da gari ya waye, ya yi nan, ya buga nan, a bugo can, a buga can, a yi can. Allah ce ba zai bar shi ya zauna lafiya ba. To kaga shi mai kallonsa a ido yana ganin kaman wane a cikin hutu yake, amma abin da ke tattare da kirjinsa na damuwa, kai in aka buɗe aka nuna maka ma ba za ka iya zama a inda yake ba. Ka dawo kan sabon Allah, wadda ya tsunduma cikin sabon Allah, shi yana ganin kamar abubuwa ne na jin daɗin rayuwa, amma asali in ka kalli sabon Allah, wato a lissafin rayuwa kawai, za ka ga rayuwa ce da take da azaba a cikinta. Duk ka ajiye maganan wani abu da ka karanta na abin da za a yi wa mai sabon, ka zauna kawai a rayuwar duniya ka kalle ta. Ibn al-Qayyim ya kawo cikin Adda'u Wad-Dawa da yake magana akan sabon Allah, akwai az-zunubul bahimiyya, ya ce akwai zunubai, sabon Allah na dabbobi, wanda duk wanda ya siffanta da waɗannan sabon Allah, rayuwarsa ya ce in kai tsam ba za ka iya bambance ta da na dabbobi ba. Sai fara kawo irin su zinace-zinace, su bin mata da sauransu. Rayuwa ce da take ɗauke da wahala da azaba a cikinta. To amma tunda rayuwar ta rikide irin ta dabbobi ne, shi yana ganin jin daɗin rayuwar Wadda yake cikin irin rayuwar yana ganin rayuwa ce mai daɗi. Amma ka kalli abun a babi na hankali da natsuwa da sanin ya kamata, a ce mutum haka kawai ya ɗauki 'yar wani ya kai ta je ya rufe wani gida da ita, lokacin ubanta yana tunanin ma ina take. Wata 'yar islamiyya ce. Kawai ka kalli abin a wannan hoton, don Allah, a taɗin kawai ka ji abin da daɗi. To shi fasiki babu ruwansa, da yake an suranta mishi wannan abun na jin daɗi ne. Wani matar wani zai je ya nema. Ka kalli abin kawai, kar ma ka ɗauka wai matarka ko ‘yarka ko ƙanwarka, a ce kawai matar wani, wani ya je ya ɗauke ta ya fita da ita. Taɗin ma ka ji bayi da daɗi. To amma shi tun da idonsa a rufe ne, harka ce mai daɗi. An kawo mana kes ɗin wadda matarsan ita ta kama shi da yatta da suke uwa ɗaya uba ɗaya, kuma wallahi matar aure ce. Wallahi mana yar matarsa ce, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya da matarsa, yake ɗaukanta kuma da aure a kanta yake fita da ita. Don Allah, wannan taɗin yana da daɗi? To fasiki shi ba ruwansa. Wato abin da za ka kalla man sagir shine, ko fa bazawara ce, sabon Allah ne ya neme ta, tunda yana auren ƙanwarta shaƙiƙiyarta. Matukar wannan tana gidansa ƙarƙashin aurensa, wannan matan ko bazawara ce, ba fa zina ba, ko da aure ne, bai halatta ya neme ta ba. To balle shaƙiƙiyar matarsa ce ta aure kuma matar wani. So wannan tsarin yanzu in ka kalli abun, abu ne mai daɗi. To ya za a yi mai wannan rayuwan a ce yana jin daɗi? Babu. Ya za a yi mai wannan rayuwan, in ba basira ce ta ɓata ba, a ce wannan rayuwan da daɗi? Babu. Ka auna kawai wannan, ka auna shi a rayuwa na yau da gobe. Idan ka kalli rayuwar wadda yake wa'annan harkokin, ai bai ji daɗin rayuwa ba. To haka idan ka ɗauki 'yan shaye-shaye, kawai ka kalli yadda ɗan shaye-shaye ke rayuwa. In mashayin giya ne, yadda zai sha giya ya yi tilis, kawai a hotonsa ka kalle shi, me abin jin daɗi a ciki? Idan mai shaye-shayen ƙwaya ne, in mai shaye-shayen wiwi ne, duk abin da yake sha, ka tsaya tsam ka kalli rayuwar, meye ne abin jin daɗi a wannan rayuwar? Me abin jin daɗi? Babu. To ‘yan uwa, daga lokacin da shaiɗan ya yi galaba akan mutum, Allah ya tsare mu, abu na gaba da yake ɗora shi shine duk wani abun da hanyar halaka ce, sai ya ƙayatar mishi da hanyar, sai ta zama abin burgewa, tana ba shi sha'awa. Mace ce a ce tana tare da wani yana neman ta, ba auren ki zai yi ba, ba aihuwa za ki yi da shi ba, ba gadonsa za ki ci ba. Banda wauta, me abin daɗi a wannan rayuwa? Ka kalli abin kawai a wannan hoton. Wataƙila yana da matarsa wadda in mutuwa ya yi za a zo a mata ta'aziyya. Wataƙila suna da 'ya'ya. Ke kawai kina zaune kina ɓata lokacinki. Yanzu wannan rayuwar da kike yi rayuwa ce mai daɗi? Ke kawai a ɗauke ki a fita da ke, shikenan, in an gama abin da za a yi, a baki fili ko a baki gida ko a baki kuɗi. Mutumin nan bayi so a ganki da shi, bayi so a ganki da shi, yaya to rayuwar za ta yi daɗi? Mutumin da ba zai ɗauke ki ya je gaban mahaifiyarsa ba, mutumin da ba zai ɗauke ki ya je gaban yayunsa ba, mutumin da ba zai ɗauke ki ku je gaban 'ya'yansa ba, mutumin da yake ɓuya a ganki da shi, wani rayuwa ne mai daɗi da wannan mutum?
Yawwa. To sharrin shedan, afa man zuyyina lahu ko afa man zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Abu ne mai muni, abin kazanta, wadda rayuwar ba za ta kai zuwa ga gaci ba. Malam, sai ya saƙa wa mutum, sai ya saƙa wa mutum, sai mutum ya ga wannan abun shine abin burgewa, abin ban sha'awa. To haka mutum zai yi ta tafiya. Ibn al-Qayyim ya ce wani sai ran da za a cire ransa sai ya farka, kuma a lokacin lokaci ya bari. Haka wadda zai saci dukiyar al'umma, ka kalli rayuwar, ofis ne, wata dama ce, a kwangila ce da makamantansu. Ka kalli yadda al'umma take raye yau, yadda al'umman nan take, makarantu sun lalace. Yana da wahala ka je ka samu wata makaranta tilo, illa man rahimallah, wadda makarantar nan akwai kujerun da yara za su zauna su yi karatu. Kai kuma a ce misalin wannan kuɗi na harkar ilimi akwai hannunka wajen satansa, don Allah in ka zo ka shiga mota da wannan kuɗin, in hankali lafiyayye ne, motar nan za ta yi daɗi? Dukiyar ilimi, kiwon lafiya, duk abin da ya shafi al'umma, a ce dai wannan kuɗin akwai wani ɓangare a hannunka, akwai wani ɓangare a hannunka, kana rayuwa, ka sayi kaji ka ajiye a gidanka, ka sayi duk abin da za ka yi na jin daɗi ka ajiye. In hankalin cikakke ne, kawai in ka tuna talakawan da ka saci kuɗinsu, wannan abun zai ma daɗi? Ba zai yi ba. Shedan ke ƙayatarwa mutum ya ga wannan abun abu ne mai kyau.